Girmama annabi. Malam, ba yadda za a yi kana annabi ce. Mu garinmu na manzan Allah ne. Wane ne zai wasa da annabi ya samu karbuwa nan? Babu. Allah bai samu. Ba ku da ikon da za ku iya mana wani karatu da zai goge kwakwalwarmu mu dawo mu ji cewa faɗar kalamai wanda ba su dace ba a aikin annabi sun zama ruwan dare a dinga tafiya a haka. Babu wannan rana. Nan gari ne da dukkanin malaman da suka samu tarbiyya a nan garin mutanen annabi ne, masu ganin girman shugaba ne, waɗanda suka tarbiyyantar da almajiransu akan yi wa manzala hidima. Annabi shine Abdullahi wa Rasulu, shine wanda Allah ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Allahu akbar. Billahi allazi, ni in na tsaya ina wani tunani, ni wallahi sai ga kaman ma idan azumi ya zo kaman ma ba tafsirin Qur'ani yake ba. To sai ka ga to wasu guraren aka zo wai tsallakewa ake ne, da duk aka bar wa'ancan karatuttukan ake so a ɗauko mutane wani bala'in daban. Shi dai ba inda za ka ji ambatan annabi irin Qur'ani, wanda yi shi shi ya san shi, shi ne Allah ya san annabi, ya san me yake nufi da shi, shi ya san matsayinsa, kuma shi yake girmama shi. To Allah ya faɗa ya ce inna arsalnaka shahidan. Wata rana fa manzo Allah ya ce da Ubayyu bin Ka'ab, ka zo ka biya mun alƙur'ani. Ce zan biya ma ƙur'ani bayan kai aka saukarwa? Ce so nake in ji kana biyawa. Da i fara karatu malam, da izo kan wata aya, ya ce da ya ɗaga kansa sai ya ga shugaba ina zubar da hawaye, yana cewa da shi ya ishe ka haka, ɗaya. To wannan ayar ce 'yan zamaninmu sun san me Allah ya faɗa a cikin ta kuwa. Allah yana cewa fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Wannan al-mashhadul a'zam kenan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk mutumin da ya je lahira, abu na farko da Allah zai masa shine zai buɗe kayansa. Da akwai ƙanshin annabi a ciki, akwai ƙanshin muhammadiyya a ciki, wallahi babu sai an tattaka shi, wallahi an ƙasa-ƙasa da shi, ba zai ƙara jin farin ciki ba. In za ka yana ya laitana a ɗa'anar laha wa ɗa'anar rasula, amma mun bi ka ya Rasulallah. Annabi Rasulullahi, shugaba Muhammadu, malaika Jibril ya ce wa Muhammadu farkon bainan nas. Annabi shine bayi suna so su ga aljanna to su ba annabi. Manzo Allah ya ce man ada'ani da halal jannata, in ka bi ni ka shiga aljanna. Wa man asani, duk wanda ya saba mun, da halan nara, ya shiga wuta. Wallahi zai saba mu. Sa kaga wannan makarantun da ake na maulidin nan, darajar su ta isa wallahi. Waɗanda suka zo yanzu ka duba bayan Allah nan sun aje a kai wa wannan takarda, babban buƙatar kurun a zo a ambaci annabi. Yanzu wannan aikin na lafiya ne? Wanda Allah ya sa ike wannan aikin, ka san ya nufe shi da arzikin da ba shi da iyaka. Malam, a shafafa muna karantawa, sarkin Hurasana, ɗaya daga cikin manyan sarakuna masu ƙarfin iko, ya ce da wazirinsa, kai waziri, sojojinmu guda nawa ne yau? Ya ce wai ran sarki ya daɗe, ya san adadinsu, suna da yawa. Ya ce to gobe zan tsaya su yi min fareti, gobe a zo a yi fareti.
Kenan da satin asuba sojoji suka fara gilmawa, suka fara wucewa. Wannan sarki yana tsaye ina ganin yawan sojojinsa. Da ya gama gariba ta tunkaro, ya ce ina ma a ce ya riski zamanin manzon Allah, ya ɗebi sojojin nan ya ba wa annabi su. Malam da ije lahira, Allah ya ce duk laifin da kai min na yafe ma. Saboda me yace? Saboda ka taɓa yin burin zaka taimaki masoyina. Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziru. Yau malamai ya zama wajibi a kansu su tashi tsayin daka su gaya wa mutane me Allah yake nufi da wa tu'azziru. Malamai masu ɗaukar loudspeaker su yi bayani, yau hujjar Allah tana kansu, su zo su yi wa mutane bayani me Allah yake nufi da wato azziruhu wato waqiru. Idan ba ku gaya wa mutane ba, ku shirya abin da za ku gaya wa Allah. Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. To kafin malaman su yi bayani, ina nanatawa, tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu shine ma'ana tubaligu fi ta'zimihi, ku kai matuƙa ƙarfin ku wajen girmama annabi. Yanzu abin da ake yanzu girmama annabi ne? To kaga dai nan duk abin da kake gani bayan Allah nan kuɗinsu suka ɗauko suka kai, ba don komai ba don su ƙara nuna wa duniya a zo a ji girman shugaba. To wannan shine abin da Allah yake so. Amma ka je ka kafa lasifika, ka jefa maganar da ba a gaya wa shugaba, ka hautsina al'umma, hankalinsu ya fita daga jikinsu. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Allah ne ya faɗa, ya yi shi, ya ce ban halicce ka ba, ban aiko ka ba illa rahmatan lil alamin, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ban aiko ka ba ya Rasulallah, ce don zuwan ka zama rahama ne kai lil alamin. Malam, an san alam ko? Alam ɗaya shine dunkulen duniyar nan tamu guda ɗaya, to alam ɗaya ke. To akwai wata alam ɗin, wata duniyar tana nan, akwai wata duniyar tana nan, akwai wata duniyar tana nan. Yi musu rukuni guda ɗaya, ‘yan unguwa ɗaya, su biliyan 400, unguwarsu ɗaya, galaxy ɗaya kenan. To sai ya tafi wani wasu awalimu, ya halicci wata duniyar, nan ma ya musu unguwa guda ɗaya, su ‘yan wannan unguwar ne. Galaxy ɗaya kenan, alam alam, a wani alam awalimu ne aka zuba su a nan, su kuma sun fi biliyan 400 su ma. Sai ya tafi wani, nan ma izuba biliyoyi, ya tafi wani, nan ma biliyoyi. To irin waɗannan unguwannin yana da kamar tiriliyan 10. Su ne fa Allah ya kalli shugaba ice da na aiko ka dan ka zama wa duk waɗannan kai ne rahamarsu. Annabi zai gano? To ya kake ganin aka taɓa masa shi? Duk wannan awalimin nan sai da lujudi, sai da igiran gadi cikin su ya kewaya su daren Isra'il. Waye zai gane shi? Tunda yana cewa linuriyahu min ayatina. Wannan ayoyin shine ya kai ran gadi duk wannan duniyoyin sai da ya shige su. Sannan izarce ita fi sammai kuma. Aka buɗe sama ta ɗaya, aka buɗe ta biyu. Ya ce kuma yana so a je a dawo kafin a minti 3. Wannan amma ka ga wani hauka, malam, mutane ba su san sha'anin shugaba ba. Tun da ka jina wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kana qaba qausain aw adna fa auha ila abdihi ma auha. Shugaba ba abun wasa bane malam. Shugaba sirrin zati, sirrin Allah ne. Duk Allah ya wannan bayanin a Qur'ani.
Duk Allah ya wannan bayani, ya faɗi martabobin annabi, yana cewa wa arsalnaka lin-nasi rasula. Kaga shi kansa ma Allah yana gaya masa kai kanka ya nema bayanin kai manzo ne, saboda ƙarfin lamarin sa mal. Ya tafi gurin ahlul kitabi, ya ahlul kitab qad ja'akum rasuluna, ga fa annabi na nan yazo, yubayyinu lakum kaseeran mimma kuntum tukhfuna min alkitab. In yazo, babbar alamar da za ku gane shi, ɓoyayyin littafin ku da kuka ɓoye a ɗakunan ku, a cikin akwatu, a cikin rufi, za ku ji yana bayyana su ƙarara, shi kuma baya rubutu baya karatu. Subhanallahi bana. Yace aikin da zai zo da shi kenan. To in ya zo a babban na gaban kuma, shi kuma zai ce qad ja'akum minallahi nurun. Duk ilimin ka na tafsiri sai ka ce nuru ɗin nan Annabi Muhammad wa kitabun mubin. Sannan kuma ya taho da wani littafi, shi littafin aikin da yake, in kuna so ku gane shi wannan nuru din, shi annabin, ku koma cikin wannan littafi ku karanta ya manzo Allah yake. Bisa kana so ka ji annabi, tafi Qur'ani. Ko nan za ka ji annabi cewa ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira, ko wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Ko a cikinsa za ka ji ana innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun. Dan mutane, dan Allah ya ba tauna aya bane nan gurin, nan tauna taman ƙarfe ne. Billahi allazi innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qiluna. Wallahi waɗanda suke kiranka ta bayan katangan nan mahaukata ne su. To a yanzu kuma gashi sun musulunta, ya za a yi? Allah ya ce haka za a bar shi don mushkilar yi ma laifi kenan. Hakan ko su kansu zanga karantawa, innal ladzina ƴaƴansu, innal ladzina yunadunaka, su babanmu da suke kiran manzan Allah min wara'il hujurati, ta bayan ɗakuna, sarruhum la yaqiluna, duk mahaukata ne su. Ƴaƴansu kuma a rubuta musu lada, su ma su ɗauka innal ladzina yunadunaka, mu da muke kiran manzan Allah ta bayan katanga, aktharuhum la yaqiluna, dukkaninmu mahaukata ne mu, kuma Allah ya ba su lada. Amma ya ce a goge ba zai yi a goge ba, ko kun musulunta ko kun zama waliyai manya-manya, haka za a ci gaba da ce muku mahaukata. Saboda yana nuna cewa taba annabinsa ba wasa ba, ba wasa ba. Kan ka taba masa wannan annabin, ka kiyaye masa shi dan ka tsira. Duk abin da zai saba masa, ko ya yabi abin nan ɗazu, wallahi sai ya gargaza shi yanzu. Shi ne abin tsoron. Ca yake da sahabbai, wasu bir nafsaka ma'allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Sahabban nan naka yi haƙuri, ka zauna da su, ka zauna da su, kakka dinga jin wasu tafi gida, ka haƙura ka zauna da su. Mala haka kuma yana zaman tare da su, ran da ya haɗa musu walima sai suka ƙi tafiya gida. Da suka ƙi tafiya gidan nan, ya fi ci a haƙuri a zauna da su, amma yanzu zaman kuma ya takura shi. Ya ka dawo ana ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabi, karin kuma ganin wani ya shiga ma nan gida, in ji Allah. Me yasa? Can ƙarshe ce inna zalikum kana yuzun nabiyya, yana cutan manzon Allah ne, yastahayi minku, shi kuma kunya ku yake ji. Allah ce wallahu la yastahi, ni ko ina ruwana, ni ce zan ku fita wallahi. Duk fa wannan kanka ce wai a je a nemo rijalu sanadi, sahihi ne wannan zancen ko ba ko za'ifi ne? Qur'ani ne, Qur'ani ne. Allah yana bashi labarin mutanen Annabi Lut, ina bashi labarin irin shishiginsu, ina bashi labarin irin ta'addancinsu. A tsaka da bayani Allah yake cewa la'amruka, na rantse da rayuwarka ya Rasulallah, innahum lafi sakaratihim ya'mahuna. Wayannan mutane ba ƙaramin hauka suke yi ba a duniya mutanen nan, amma fa sai ake na rantse da numfashinka ya Muhammad. Wannan shugaba wani irin shugaba ne malam.
Da waɗansu suke ganin damar za su iya jefa masa maganganu. To ina gaya wa nasiha gare mu duka, nasiha gare mu musamman shugabanni, ina ƙara wajahar da nasiha zuwa gare su. Shugabanni, kuna da damar da Allah ya baku na cewa shi mulki dama ba wai sai musulmi ko malami ko wani, a'a, kafiri ma ba shi mulki zai. Qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha. To kar ka yadda a mulkin ka a taɓa daraja annabi, dan baka san me zaka ce da Allah ba. Wallahi tallahi, duk mai mulki ya kula da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya girmama shi, wallahu akramahu fi yawmi maulidihi. Allah ya girmama manzo Allah a kowane abu, Allah ya girmama shi. Wallahi ya yi masa wata.